Likita za mu so ta ƙara mana bayani wasu alamomi ne ko canje-canje mace za ta ji a jikinta ko za ta lura da su ta gane cewa akwai wannan matsalar.
To, na gode. A lokacin da mace infection ɗin nan, wato ƙwayar HPV in ta shiga cikin jininta, ba lallai ba ta ji wani abu a jikinta. Sai idan ya je ya yi katutu a bakin mahaifa, ya fara yaɗuwa, ya fara kawo wani canje-canjen da idan ba a gano shi da wuri ba zai zama kansa, a lokacin da za ta fara ganin canje-canje a jikinta. Daga cikin manyan farko-farkon canje-canjen da mace za ta fara lura da shi, shine sai ta ga ruwa yana zuba a gabanta. Wannan ba muhalli ba ne da za mu bayani akan ruwan da ke zuba a gaban mace. Amma a gurguje mun san cewa kowace mace tana da wani nau'i na ruwa da ke zuba a gabanta. Ma daman ruwan da ke zuba a gabanki ba yi da wari, babu ƙaiƙayi, bai yi kala ko kore ko duhu-duhu ba, ba kya jin zafi idan kina fitsari ko kuma a yayin jima'i kina ba kya jin zafi. To ba irin wannan ruwan muke magana ba. Yanzu kamar ita ruwan da zai nuna alamun cewa akwai wannan ƙwayar cutar, ai yana zuba da yawa, sannan kuma yana da wari. Lokacin ma da cutar ta yi nisa, warin zai kasance da a ce mai fama da wannan cutar tana nan ɗakin da muke zaune ta shigo, sai ka ji kamar wani wari yana tashi a jikinta. To ai mun san cewa ruwan da ke zuba a gaban mace wanda yake ba mai tare da matsala ba ne bai ta'allake da irin wannan wari. Bayan wannan akwai sai a ga al'ada ya riƙa yin wasa. Da can kin saba duk wata kina ganin al'adarki, kuma ke ba fararriya bace ba, ke kuma ba wadda shekaru suka miƙa miki ba ne ba, saboda fararriya mun san al'ada yakan mata wasa, wanda ita kuma shekaru suka miƙa ta kusan ta kai munzalin yankewan al'ada, tana iya ta ga al'ada ya fara mata wasa. Amma muna magana wannan kina cikin munzalin ki ne, shekara 35 zuwa shekara 40, baki kai ga a ce al'ada ya fara miki wasa ba, sai ki ga da wata ta yi tsakiya sai ki fara ganin jini yana miki wasa, kuma ba wai kina amfani da abin da muke cewa family planning ba ne ba. To waɗannan abubuwan guda biyu suna daga cikin manyan farko-farkon matsalolin da mace za ta fara lura da shi idan akwai yiwuwan tana da dajin bakin mahaifa. To tunda ba ki iya tantance, ba lallai ba ne ki iya tantance wanne ne normal, wanne ne ba normal ba. Ashe idan ka ga irin wayannan abubuwan sai ka garzaya ka je asibiti saboda likita ya duba a tantance ko akwai matsala ko babu matsala. Baya ga wannan akwai kuma ganin jini bayan jima'i. Saboda mun ce ai dajin shi ta bakin mahaifa, kuma kamar yadda muka yi bayani cewa a lokacin jima'i gaban namiji yana taɓa daidai bakin mahaifan nan. To ya wurin ya fara zama gyambo kenan, ya fara zama ciwo. To shi yasa a yayin jima'i da an gama sai ta fara ganin jini. Wata jini ma yakan ɓarke har sai an zo asibiti a lokacin. Amma wasu za su gani ba su san cewa matsala ba ce ba, a shekaru tukunna a lokacin nan a dajin tana ta yaɗuwa, tana ta yaɗuwa a jiki. To shi yasa duk wanda ta ga, amma kuma mun san cewa akwai wanda farko farkon aure ko akan iya a riƙa ganin jini a yayin jima'i. Wannan ba ɗaya ba ne ba, saboda kar ku manta cewa mun ce jima'i sai a lokacin jima'i ne sannan ake iya samun wannan ƙwayar HPV ɗin ta taɓa bakin mahaifa. To ke da yanzu kika fara shi yasa kike zuban jini, ai ba za mu ce daga farawa ya zama kansa ba, tunda mun ce shekara 10 zuwa 20 ne, ko ba haka ba? Yawwa, to idan kika ga jini a bayan jima'i kuma ba wai sabon aure ba ne ba, a garzaya a je asibiti. Idan kansan ta riga ta yi nisa, wasu sukan fara ma ya riga ya bi jini kenan, a fara ganin mace tana rama, ta fara fama da ciwon ƙasan mara ko ciwon ƙasan baya, ƙafafu su rinƙa ciwo, wani lokaci a ga idanu sun kaɗa sun yi kore, alamun shawara da makamantan haka. Lokacin da aka kai ga wannan manzalin, wato kansar ta riga ta yaɗu a jiki kenan.